Yana ta binciken wayan matarsa. Ba ita ce ta motsa ba? To abin da baka so. Ita kuma yana waya tana dan makale tana ji. Ba wannan abin ba ne? Abinda baki so shi zaki ma Ubangiji. Allah ya ce waye yadda a cikin ku a mai kishiya? Babu. Allah ya ce to don me da ku? Ka duba ina jin suratul an'am ne da ya jero annabawa ya ce walau ashraku.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين.
Duk kuna jin su ko?
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Kullum faddalna alal alamin wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikwanihim
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Dukkan waɗannan annabawa da manzannin Allah. Wa habna lahu ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas wa kullan faddalna ala al-alamin wa Isma'ila wa Liyasa wa Yunusa wa Luta wa kullam min as-salihin faddalna ala al-alamin wa min abaihim wa zurriyyatihim wa ikwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u walau ashraku. Allah ya ce duk gayyan nan inda za su yi shirka la habita anhum ma kanu ya'malu, da duk aikin da suka yi a matsayin su na annabawa da manzanni, Allah ya ce da ya zama aikin banza. To akwai wani farar hula da zai yi Allah ya bashi? Akwai wani shehi da zai yi a bashi? Akwai wani waliyi da zai yi a bashi? A ga bata ma lokaci. Ka riƙe sunna kawai. Allah ya ce la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-kasirin balillaha fa'bud. Allah ya ce bari bauta ma Allah shi kadai wa kun mina shakirin, ka zama daga cikin masu godiya ma Allah. Sai Allah ya ce
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, ba su girmama Allah bisa cancantar Allah ba. Allah ya ce ba su ga kimar Allah ba. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, ba su girmama Allah sun bashi ikonsa bisa cancantarsa ba. Jama'a mun fahimta? Duk wanda ya zo yake jingina ma Allah abokin tarayya, ya girmama Allah? Ya ba ma Allah hakkinsa? Bai mutunta Allah ba, bai girmama Allah ba, bai yi abin da ya dace cikin hakkin ubangijinsa ba. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, Allah ya ce ba su girmama Allah girman da Allah ya cancanta ba, sun tauye hakkin Allah. Wal ardu jami'an qabadatuhu yawmal qiyama, duniya duka, ƙasa dukanta kuma damƙa ɗaya ce ta Allah ranar alkiyama. Akwai da ya sai damƙe ta bayan shi. Wasamawatu matwiyatun bi yaminihi, sammai duka zai naɗe su da hannunsa na dama.
Annabi ya ce kuma wakilta yadayhi yaminun, kuma dukkan hannayensa dama ne.
الله.
Ba irin naka ba, abin da wannan hannun zai yi wannan ba zai iya ba.
Na'am.
A hadisi annabi ya ce yaqbidullahu al-arda yawmal qiyama wa yatwi as-samaa bi yaminihi thumma yaqulu ana al-maliku aina mulukul ardi.
Allahu akbar.
Allah zai damke duniya damka ɗaya baki ɗayanta, ya naɗe sama duka da hannunsa na dama, sai ce ni ne mai mulki, ina masu mulkin duniya? Limanil mulkur. Akwai da ya sai amsa?
Na'am.
Mai mulkin duniya ya ga mulki na gaskiya da gaskiya. Ya ga mulki na gaskiya da gaskiya. A suratu Gafir tambaya zai yi, akwai wani mai mulki?
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Yawma hum barizun, duka bayi Allah zai sa a fito da su fili, kowa ana ganin shi. Daga inda kake kana hangen kowa, kowa yana hangen ka. Wani irin sahu za a buga a filin alkiyama, ba dama wani ya tare wani, wai a ce wani shi ba a gan shi. Barizun la yakfa ala Allahi minhum shay, ba wadda zai koyi ma Allah daga cikin su. Limanil mulkul yau, Allah zai ce mulki na ga waye a yau? Shi yasa ake cewa ai maliki yawmiddin, mai mulkin ranan sakamako, saboda a duniya ya kasa mulkin, ya danka na wa'yansu sassa a hannun waɗansu bayi, ta inda zai ce a yi shari'a a gun gwamnonin su ce ba za a yi shari'a ba. Jama'a mun fahimta? Za a ɗauki mulkin gidanka a danka a hannunka. Matarka ta sa hijabi, za ka yi cewa ba za ta sa hijabi ba. To amma a lahira kai kanka baka da iko da kanka, ba ma waɗanda kake mulkansu. Allah zai ce mulki na waye a yau? Za a yi tsit. Malam, waje ya yi waje. Waje ya yi waje. Akwai da ya sai amsa. A wanda ya sai amsa. E mai mulkin gaskiya kenan. Malikul haq. Mulki na gaskiya da gaskiya. Allah ya samu dace.
Amin.
Allah ya ce subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah amma yushrikun, daga abin da mushrikai suke ma Allah tarayya. Ɗaya daga cikin abun da wannan aya ta isar na sako shine tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala sifofinsa ba tare da kwatantawa da siffar wani halitta ba. Allah yana da hannu, yana da hannu. Wasamawatu matwiyatun bi yamini. Ka tabbatar ma Allah abin da ya tabbatar ma kansa, ka tabbatar ma Allah abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar mishi, ba tare da kayi tawilin abun ka ce ai ba kaza ake nufi ba, kaza ake nufi, ba tare da kayi tashbihi ba, ka kwatanta wannan abun da na wani daga cikin halittu ko kuma kayi tamsili. A'a, ka tabbatar da shi a yadda yake kuma hakikansa. Tsarki ya tabbata ga Allah.